Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ƴan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne in nuna mana yadda za ka kirawo lambar kowane mutum ne kake so ba tare da ka shiga cikin contact ɗinka ko phone book ɗinka ka lalubo lambarsa ba. Alal misali, ba tare da sai ka shigo cikin contact ɗinka kamar haka ba, ka biyo ɗaya bayan ɗaya ka lalubo lambarsa, ko kuma ka lalubi lambar da ta fara da sunansa kamar haka, a ce lambar mutum ta fara da M. To ba sai ka shigo ka yi haka ka ɓata wa kanka lokaci ba. Insha Allahumma rabbi, idan kuka biyo ni cikin wannan bidiyo, zan nuna ma yadda za ka bi ka lalubo lambar mutum ka kirawo shi nan take, da ka danna lambar za ta tafi kira ba tare da sai ka shiga ka tayo laluben lambar mutum kafin ka kirawo shi a wayarsa ba. Domin alal misali, idan ya kasance kamar wannan ɗin ne, sunan mutum ya fara da M, to ka taɓa M, ga sunan M, to kuma zai iya kasancewa a M ɗin nan kana da sunaye daban-daban wacce ta fara da M ɗin. To kaga sai ka tayo ƙasa dai kafin ka lalubo lambar. To insha Allahu rabbi, cikin sauƙi yanzu za ka shiga ka kirawo mutum ka lalubo lambarsa ba tare da wani ɓata lokaci ba, kuma ba tare da ka shiga cikin contact ɗinka ko phone book ɗinka ka lalubo lambar tasa ba. Kuma kai tsaye kiran zai tafi zuwa kan layin da kake so ka kira, ko kuma a wanne layi kake so ka kira idan ya kasance wayar taka mai layi ɗaya ne ko kuma mai layi biyu ne. To kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, dan Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin
Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, in Allah ya so ya yarda, shine yadda za ka kirawo lambar duk wanda kake so ka kirawo ba tare da ka shiga cikin contact ɗinka ko phone book ɗinka ka lalubo lambar don ka kirawo shi ba cikin sauƙi. Da farko, kamar yadda na nuna mana da fari, idan kana so ka kira lambar mutum asali, za ka shigo cikin phone number ɗinka ne. Bayan ka shigo, kanan ka shiga ka lalubo lambar, ko kuma ka lalubi ka zo ka idan ka duba daga nan ɓangaren hannun damanka, gashi nan ta fara daga ABCD, kanan ka zo ka lalubo, ka taɓa farkon lambar da ta fara da sunan mutum, kamar a ce D ce. To kanan ka zo ka taɓa D. Idan ka taɓa D, kanan ka zo ka ce za ka lalubo lambar wanda kake so ka lalubo. Idan kuma ya kasance tana da yawa lambar, ka ga nan ma lambar da ta fara da wannan D ɗin, to ka ga nan ma dai sai ka wannan. To yanzu cikin sauƙi a cikin bidiyon nan zan nuna mana yadda za ka lalubo lambar mutum ka kirawo shi nan take ba tare da wani ɓata lokaci ba. To da farko dai za ka shiga cikin dialing ɗinka na kira, ko kuma ka shigo cikin phone call ɗinka kamar yadda wasu suke kira, sai ka taɓa ka shiga kamar haka. To da ka shigo cikin phone call ɗinka kamar haka, za ka ga gashi nan ta nuna ma wasu lambobi, gashi nan daga ɗaya zuwa tara. To sai ka taɓa wannan lamba biyar ɗin ka danne ta kamar haka. To kana danne wannan lamba biyar ɗin kamar haka, gashi nan za ka ga sun rubuta ma "No speed dialing, contact add now". To idan ka duba daga ƙasa, ga guri nan an sanya OK, sai ka taɓa wannan OK ɗin. To kana taɓa wannan OK ɗin, gashi nan za su baka damar ka sanya namba daga biyu zuwa tara. To idan kuka duba a wannan ta farko, gashi nan ma na sa namba ta my father, ma'ana nambar mahaifina, wadda yanzu a nambar mahaifina ɗin nan idan ina so in kirawo ta kai tsaye, zan kira ta ba tare da wata matsala ba. To idan kana so ka sanya nambar da kake so ka kirawo ba tare da ka shiga cikin phone call ɗinka ko contact ɗinka ka lalubo nambar ba, to alal misali yanzu gashi na sa a namba ta biyu, to zan sanya a namba ta shida kuma kamar haka. To kana taɓa wannan plus ɗin zai kawo ka cikin contact ɗinka, ma'ana cikin phone call ɗinka da za ka zaɓi nambar da kake so ka sanya a wannan tsarin. Za ku ga wannan gurin ya yi duhu. To ni da yake contact ɗina na riga na sanya mai security ne, shi yasa za ku ga wannan gurin ya yi duhu, saboda ina yin screen recording. Ku ba za ku ga wannan gurin ya yi baƙi ba yayin da kuke so ku shigo. To ina sanya password ɗina kamar haka, za ku ga za ta kawo ni kai tsaye cikin Phone call ɗina ko kuma contact ɗina kamar haka. To zan lalubi lambar da nake so in sanya ta a cikin wannan tsarin. To da ka lalubo lambar da kake so ka sanya ta a cikin wannan tsarin, sai ka taɓa ta kamar haka. To kana taɓa ta, za ka ga gata ta bayyana a kan wannan namba shidan da ka ga na taɓa, na shiga cikin contact ɗin nawa kai tsaye. To tana bayyana kamar haka, shi kenan ka riga ka gama sanya ta a tsarin da kake so. To idan kana so ka kirawo shi wannan lambar da ka sanya a haka, ga ta nan Abdullahi KNN, kamar yadda na sanya, kamar yadda take a nan. To sai ka zan fita domin in nuna mana yadda za ka yi. To da zarar kana so ka kirawo mutum ba tare da ka shiga cikin contact ɗin ka lalubo lambar wanda kake so ka kira ɗin ba, kuma ba tare da ka shiga cikin dialing ka kai ta scrolling kana na lalubo lambar da kake so ka kirawo ɗin ba. To kana shigowa cikin dialing ɗinka ko phone call ɗinka kamar haka, za ka ga dai lambobin nan. To idan kana so ka nemo wannan lambar kai tsaye ba tare da ka ta yin binciken ba, to wannan lambar yanzu da na sanya a cikin wannan tsarin lamba shida ne. To ita wannan lamba shidan za ka danne kamar haka. To kana taɓa lamba shidan da ka gashi nan, ina danne lamba shidan nan kai tsaye gashi za ta nuno min a SIM 1 ko a SIM 2 nake son kiransa. To kurin idan a SIM 1 nake son kiran mutum, kai tsaye zan danna SIM 1. Idan a SIM 2 kuma nake son zan kirawo mutum da shi, kai tsaye zan taɓa SIM 2 nan. Ina taɓawa kai tsaye za To ina taɓawa nan take za ku ga ga sunan ya bayyana, sunan Abdullahi KNN. Lambar kai tsaye ta tafi kiran ba tare da na shiga cikin dialing ko phone call ɗina na lalubo lambar don in kirawo ta ba. To kun ga wannan shi ita ce hanya da za ka bi mafi sauƙi ka sanya dukkanin wata lamba ta ɗan uwanka ko ta iyalanka ko ta wani abokinka ko kuma ta wani wanda kuke yawan mu'amalan kiranye-kiranye da shi ta waya, ba tare da ka shiga ka ɓata lokaci kai ka lalubo lambarsa a cikin contact ko kuma a cikin phone call ɗinka ba. Da ka zo ka taɓa wannan lambar kamar yadda ka ga na taɓa, idan har ka saita lambar a kan wannan tsarin, to insha Allahumma rabbi nan take za ka kira, kira zai tafi ba tare da ka shiga kana ta lalube ina lambarsa take domin ka kirawo shi ba. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.